Da takaddamar rusa masarautu masu daraja ta ɗaya a jihar Kano, Gwamna Abba Kabir Yusuf ya rattaba hannu kan wata sabuwar doka da ta ba da damar ƙirƙiro sabbin masarautu masu daraja ta biyu a jihar ta Kano. Hakan na zuwa ne bayan dambarwar da ta biyo bayan rusa masarautu a Kano da har yanzu take gaban kotu. Tun da farko, a cikin kwana ɗaya bayan dawowarta daga hutu, Majalisar Dokokin Jihar Kano ta amince da ƙudurin dokar. Ga da yadda sabuwar dokar da gwamna da Majalisar Dokokin Jihar suka aminta da ita za ta kasance. Da farko akwai masarautar Rano da majalisar ta jihar Kano ta samar da sarkin da zai kula da Rano, Bunkure da Kibiya, kuma za a ba sa daraja ta biyu a maimakon Sarkin Rano mai wuƙar yanka da aka rusa. Daga nan kuma sai masarautar Ƙaraye. Sabuwar dokar da Majalisar Dokokin Kano da ke da 'yan majalisa daga jam'iyyar NNPP guda 26 da kuma 'yan jam'iyyar APC 13 ta yi tanadi, sarki mai daraja ta biyu zai mulki ƙananan hukumomin Ƙaraye da Rogo. Haka ma masarautar Gaya, inda a yanzu sarkinta mai daraja ta biyu zai kula da Gaya, Ajingi da Albasu. Tun farko dai Majalisar Dokokin Jihar Kano a ranar 23 ga watan Mayun cikin wannan shekarar ta fara yin dokar rusa masarautu. Kuma cikin kwanaki ƙalilan majalisar ta kammala muhawara a kai, sannan ta kai ga sashen zartarwar jihar da bai yi wata-wata ba, gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf ya rattaba hannu kan wannan doka. To amma fa tun daga wancan lokacin ake tataɓurza, inda aka garzaya kotu, inda babbar kotun tarayya ta ba da hukuncin da ya faranta wa sarki na 15 Aminu Ado Bayero rai. Yayin da ita kuma babbar kotun jihar Kano ta ba da hukuncin da ya yi wa Sarki Muhammad Sunusi na biyu da gwamnatin jihar Kano daɗi. To, ya kuke kallon wannan al'amari? Ku rubuta mana ra'ayoyinku a comment section.
DW Hausa.